To zai yi akwai mahaya da matafiya ƙasa, zai yi ma gaba ɗaya matafiyan ƙasa ne, amma ana ce musu ƙafila, ayari. Shi kuma wafadu, idan ka ji an ce wafadtu ila maliki kaza, to na je na yi ayari zuwa sarki kaza. Wafadu ana yin shi ne akan ababen hawa, da wafadu da rukbanu duka akan ababen hawa ne. To yanzu ranar tashi kiyama Allah ya ce mutaki masu tsoron Allah za su zo mani a mahaya, ko me za su hau? Aka tambayi malamai, sai suka ce idan mumini ya tashi ranar tashi kiyama, zai ga wani kyakkyawan mutum mai kyan fuska, mai daɗin kamshi, sai ya ce mishi, "Wani, ka fito da kabari, barka da fitowa, ka san ni?" Ya ce, "To ko dai ban san ka ba, amma dai kam lalle kana da kyan sura, kana da daɗin kamshi, kana da daɗin magana." Ya ce, "Baka san ni ba?" To ni ne kyakkyawan aikinka a duniya, ni ne aikin da kai mai kyau a duniya. Ni aikin nan naka na alkhairi, na daɗe ina hawa kan bayan ka. Baka tashi yin kaza ba, a sa ka tafi, sai ka yi dole, ka yi azumi dole. Yanzu akwai wanda kawai zai shukaƙe shi tun bayan tun ƙarfe 5 na asuba ya kai magariba, bai ko ruwa bai ɗanɗana ba, zai yi a shi kaga sa ka aka yi. To idan kuwa ka sa ka abu, idan ka yi abu, to ka zama bawan abu, shine akan ka, ba kai ne akan shi ba. Haka sallah, musamman sallar asubahi, bacci na daɗi, wani bi ana sanyi, wani bi cikin damuna, da ji an ce as-salatu khairu minan nawm, kai ta burkidawa ba ka iya, sai ka tashi ka je ka yi aikin. To aikin alkhairi zai ma mumini bayani cewa na daɗe a duniya ina hawa doron bayan ka, to yau ni ma na zama maka abin hawa, sai durƙusa ka wani. To sai ka hau wannan aiki, sai ruga da kai sai wajen Allah. Shine Allah ya ce yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafada. Masu tsoron Allah za su zo ma Allah ranar tashi alƙiyama wafada, wato suna masu ayari a saman ababen hawa musu, wato ayyuka masu kyau. An ce in ka je wajen sirati, za a tsallake sirati, idan Allah ya saka ta mai layya ko ka yi mahaifinka ko mahaifiyarka so ɗaya ko so biyu ko so uku, wannan ragunan da za su bayyana a nan wajen. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya sa Allah ya karɓa, to zai zo sai ya ce, "Me kake jira?" Sai ya zan yi tsallake wannan kwazazzabon wutar da wannan gadar da aka ɗora ana ce mata jisrun alal jahannam ko ina ni ina tsallake wannan wajen? Ce a to hau mana. To in ka kiftawa da bismillah, wannan ragon sai dai aje ka a inda za a kai ka, wato sai dai ka ji ka cikin mun tsira. To haka dai duk wanda ke da iko sai ya ƙoƙari ya samu dan abin hawa. Nan duniya baka da mashin ko keke da ko mota wanda ka samu can lahira ka aikata nan titin nan wajen mai sauƙin tsallakewa ne, amma can wajen ba magana, ba Julius Berger, ba kamfanin waye, kawai sai aikin ka shine titin ka, shine gadar, kuma shine abin hawa ne. Ai babu dan kudanta Allah ya dafa mu. To ka gani, wa nasuqul mujrimina, ka karanta.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Ranan nan nasuqu, za kuma mu koro almujrimina. Kaga nan wajen yawman yuhsharul muttaqin. Idan ka ji an ce hasharu, za a zo ne a tare a kai ku wajen shugaban kasa, amma ta fuskar girmamawa. Kamar misali, kun zo Zaria, ka ajiye zango a Samaru ko a Shika, sarki ya tura fadawa na musamman da manya-manyan motoci na alfarma da algaita da komai, sai a je a taro ku, a ɗauko ku tun daga nan wajen za ku ji motoci masu iya condition, sai kuma a kawo ku wajen sarki ya muku taro, ya muku tarba da girmamawa da mutunta. Amma ka ji kuma su masu laifi, mushrikai, kafirai, sai Allah ya ce wa nasuqul mujrimina, za mu koro waɗanda suke masu laifi. Dan Allah, ka taɓa jin an yi kora cikin mutunci? A duk wanda ya ji an ce an yi kora, wani bi ma an yi kora ka ma ga bala'i, sai ka falfala da gudu, daga baya ka tambaya wani ne muke mu gudu, ko ba haka ba ne? To ka gani, daga jin kora ka san walakanci na nan. Wa nasuqul mujrimina za.